Akan daidai da ba daidai ba. Abin da muka fi damuwa da shi shine mu sani wai yaya ɗabi'ar ba daidai ba take ne kam, me take jawo al'umma ne? Kuma ku gane cewa idan kuka zauna cikin ƙarya da gaskiya, Allah ba zai bar ku ba, sai ya ware gaskiya. Allah ba zai bar ku ku ci gaba da zama a cikin ɓanna da gyara a lukunkune ba a bayyana ba, sai Allah ya ware gyara gefe. Allah ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ba zai bar ku akan wannan ƙaryar da kuke tafiya a kanta ba, wallahi sai ya ware gaskiya ta bayyana. Kuma daɗin abun baka san gaibi ba, amma shi Allah yana zaɓen waɗanda suke daga cikin bayinsa, yana zaɓen waɗanda suke manzanni. Allah ɗan tura ƙofar nan ya nuna musu abin da ya so. Wato ita ɓanna, idan kana so ka san mecece ɓanna, to ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu in sun samu, to ɓanna ta samu. Na ɗaya, ko dai ya zama babu gyara, to ɓanna ta samu. Ina fata ana fahimta. Ko dai ya zama babu gyara, to ɓanna ta samu. Ko kuma ya zama an samu kishiyar gyara, to ɓanna kenan. In kuka zauna ba masu cewa a gyara, to kuna cikin ɓanna. Idan ya zama ko ina kawai ga kishiyar gyara kake gani, to ɓanna ta samu. Abin da yake nema ya faru da arewa yanzu kenan. A cikin sati ɗaya, ƙasa da sati ɗaya, an kashe sama da mutum 200 a arewa. A cikin me? Ƙasa da sati guda an kashe sama da mutum nawa? 200. Wannan iya abin da aka gaya mana kenan, iya abin da ya shiga gidan rediyo kenan. Akwai fiye da haka. In kana so in baka shaida, sai in ɗauke kan tafi da kai majalisar ƙasa. 'Yar majalisa ta tashi a cikin majalisa ta ce a kowace rana ana kashe bil'adama a jihar Borno. A majalisar ƙasar Najeriya aka faɗi wannan. A kowace rana ana kashe mai bil'adama a ina? A jihar Borno. Abin da yake faruwa a jihar Katsina da Zamfara da Sokoto a yanzu da nake ma magana, akwai yankin da ɗan ta'adda yana yawo da bindiga a cikin jama'a, ba wanda ya isa ya masa magana. Kowa ya san ɗan ta'adda ne. Haka suke yawo a jihar Katsina da Zamfara da Sokoto, suna yin abin da suka ga dama, suna yanka wa mutane haraji ana biya, suna ba da notis cewa kafin lokaci kaza a mana kaza, in ba ka ba za mu tada gari, kuma ana yi. A wane yanki na ina? A wane yankin Najeriya? A ina? A arewa. A ina? A arewa. Shugaban ƙasar Najeriya ɗan ina ne? Ɗan arewa. Ministan tsaro ɗan ina ne? Bawa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro ɗan ina ne? Shugaban mayaƙan sama ɗan ina ne? Shugaban mayaƙan ƙasa ɗan ina ne? Senate president ɗan ina ne? Wane na wane ne ɗan ina ne? Kai 'yan arewa kuke yi kanku. Wallahi kun ji kunya, wallahi kun ji kunya.
A ce a jihar shugaban ƙasa babu tsaro, ana kashe 'yan jiharsa kamar kiyashi, kuma yana kwantawa ya bacci. Wallahi ku gaya wa kanku gaskiya, wallahi ku gaya wa kanku gaskiya. Barin tambaye ka, idan ka je wajen likita ka ce ba ka da lafiya, aka gwada ka aka gano ciwon zuciya ya kusan kashe ka, sai likitan nan ya ce to amma akwai yiwuwan nan gaba in aka yi sake za ka kamu da ciwon hanta. To yanzu maganin me ya kamata likita ya baka ne kam? Maganin me zai baka? Ba maganin abin da ake tsammanin zai kamu da kai ba ko? To kashe mutane a Najeriya ya fito ƙarara shi ne ciwon arewa ko ba shi ba ne? Yanzu maganin mai kuka damu da shi? Corona wai za ta iya kama ku nan gaba. Wannan me yake nan? Idan da gaske ana yin wannan abun, an sa ni in sa takunkumi ne saboda kar in mutu, to me yasa ake kashe yan uwana ba a yi komai ba? Idan da gaske ne an rufe mana masallatai don kar mu mutu ne, to ya ake kashe mu aka yi shiru? Idan da gaske ne an rufe mana kasuwanni, an karya mana tattalin arziki don kar mu mutu ne, to don me ake kashe mu ba mu komai ba? Ina karantawa a wata jarida sai aka ce mun wai wani gwamna daga cikin gwamnonin da jiharsa 'yan ta'adda suke yawo da makamai wai ya haramta almajiranci. Almajiranci ce matsalarka? Ana kashe mutane a jiharka, shine wai kai akan almajirai zaka huce? Ka duba corona ɗin nan, duk an ƙara maganar akan almajirai saboda ba su da gata, an ɗauka masu suka kawo ciwon ƙasar nan. Almajiri ya kawo corona a Najeriya? Dan me za a matsa masa? Dan bai da gata. Dan me za a matsa masa? Dan shi ɗan arewa ne. Dan me za a matsa masa? Domin shi bahaushe ne. Dan me za a matsa masa? Domin an rena mu. Wallahi azim ba za mu yi shiru ba, wallahi ba za mu yi shiru ba. Idan ka rufe masallaci, muna da hanyoyin yin magana. Za mu shiga intanet mu faɗa wa duniya. Ba za mu iya yin shiru a yanayin da muke ciki, ana kashe mu kamar kiyashi, ba wanda zai yi magana. A nan wajen na taɓa faɗa na ce wallahi kajin gonarsu ba kai saka musu irin wannan kisan ba. Ba gonar ɗan Najeriya da za ka je ka kashe kaji 200 haka kawai in ba kawo maka zabaniyawan Najeriya sun yi maganin ka ba. Amma ana ta kashe mu ba wanda zai yi magana. Maganin ku ne ma kuma ai ku ne da matsala. Ranar zaɓe duk ku haukace, ai wallahi jihadi ne, wallahi kiristoci za su ƙwace Najeriya. To shi kenan, ba su ƙwace Najeriya ba, an barta a hannun wanda zai zauna ana kashe ku. Iya abin da za a yi an kashe mu, wai sai a ce shugaban ƙasa ya yi Allah wadai. Wani irin Allah wadai? An zaɓe shi don ya yi Allah wadai ne? An zaɓe shi don ya ɗau mataki ne. Idan ba zai iya ɗaukan mataki ba, come on. So da haka muna nan muna jira, wallahi azim dole a yi wani abu a ƙasar nan, dole ne kawai. An kawo maganar corona, ba mu ce babu ciwon corona ba, mun yadda akwai shi, amma tsorata mu da ake yi da shi ya yi yawa, ya yi yawa. Abin da ya kamata a tsorata mu da shi a ƙasar nan na farko shine kamar misalin can da na yi, a ba mu maganin kashe-kashe da ake yi a arewa sai mu gane ana son mu rayu. A ba mu maganin tsadar rayuwa sai mu gane ana son mu rayu. Binciken Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna nan da ɗan lokaci kaɗan mutum miliyan 9 za su shiga matsananciyar yunwa a Najeriya. Mutum miliyan 9, kuma mafi yawansu a arewa. Ba a maganan wannan, ba a maganan sauƙaƙa mana rayuwa, sai maganan cewa wai corona za ta kashe mu. Barin gaya ma idan baka sani ba, Wallahi da ɗan bindiga ya kashe ɗan Najeriya ɗaya, gara corona ta kashe 1000. Kuma ina da dalili. Corona ba ta rena arzikinka kafin ta kashe ka, ba ta mayar da kai kai ba mutum bane kafin ta kashe ka, ba ta mayar da kai kai ba namiji bane kafin ta kashe ka, ba ta wulakanta iyalinka kafin ta kashe ka, ba ta karya tattalin arzikinka ta ƙona maka dukiyar da ka ajiye a ɗaki kafin ta kashe ka. Amma 'yan ta'addan nan sai sun wulakanta mutane, sai sun mayar da mu marasa gata, sai sun mayar da mu sun karya, sun mai da namiji mace. A zo da bindiga a gabanka a yi jima'i da matarka a kashe ka. Corona za ta maka haka? Da corona da 'yan bindiga waye wulaƙanta ɗan adam? Me yasa ba a maganin su? Me yasa ba a maganar su sai maganar corona? Tambaya ce muke yi, a bamu ansa mana. Abin da yasa ana samun kuɗi da ta'addanci da rashin tsaro, amma bai kai yadda ake samu a jikin corona ba. A ƙasar nan aka je majalisar ƙasa ana nema a yi doka a ɓoye, wai a ce shugabannin yaƙi da cututtuka suna da daman kawai su sa state of emergency a wurin da suka ga akwai barazana kai tsaye ba tare da sun je majalisa ba. Kenan sun fi shugaban ƙasa iko kenan. Me ake so a cimma a wannan abun? Dole fa a yi bincike akan maganar corona ɗin nan. Kuɗin da aka ɗiba akan corona ya yi yawa, sannan kuma ana maganan kar mu mutu, gashi can ana kashe mu. A majalisar ƙasa wani bawan Allah ko Gudaje ko Allah ya masa albarka, ya tashi a majalisar ƙasa ya ce har yanzu corona ba ta kashe adadin da 'yan ta'adda suke kashewa ba. Don me aka damu da ita ba a damu da kashe mu da 'yan ta'adda suke yi ba? Muna gaya wa 'yan majalisa, duk ɗan majalisar da ba zai yi magana irin wannan ba, Allah wadaran shi. Duk gwamnan da ba zai yi magana irin wannan ba, Allah wadaran shi. Duk wani mai girma a ƙasar nan da ba zai yi irin wannan magana ba, ba ma ƙaunar shi. Saboda me? Allah ne ya ce a samu waɗanda za su yi irin wannan. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Dole ne mu yi magana akan kashe mu da ake yi. Ƴaƴanmu ake kashewa, ƴan uwanmu ake, matanmu ake bautarwa, ake wa fyaɗe, matanmu da dattawanmu da tsofaffinmu ake mayarwa 'yan gudun hijira a ƙasar nan, sojojin ƙasanmu ake kashewa. Ba za mu yi shiru ba wallahi. Kamar yadda na faɗa ne a shirin Bakin Zare da nake yi live a Facebook duk ran Alhamis da ran Lahadi. A dajiya na faɗi wata magana, na ce duk wanda yake jin haushin muna cewa akwai matsalar nan, to mun gane shi. Dama an gaya mana manya suke ɗaukan nauyin ta'addancin da ake yi a arewa. To duk wanda baya so mu ce a daina kashe mu, duk wanda yake cewa muna yin zafi, to ya gane cewa idan za mu iya ɗauko jahannama mu jefa a kan shi, za mu jefa don a daina kashe mu. Don ba mu da ikon ɗauko jahannama ne, wallahi da mun ɗauko ta mun jefa wa masu kashe mu da masu ɗaure musu gindi ko su wane ne. Ka gaya mun wane yanki ne na Najeriya za a iya kashe mutane haka abu zauna lafiya? Gaya mun mana. Ba a samar da Amotekun ba a jihar kudanci? Me yasa aka samu? Mace ɗaya ba aka kashe. Akan an kashe mace ɗaya suka yi taro suka ga cewa lallai ne dole ne kawai su samu a yankin su tsaro. Mu kuma an kashe ba iyaka, amma ba wanda zai mana magana. Mu kuma ɗin da muke magana kuna tambayan mu dan me? Abin da ya sa muke yi saboda Allah ya ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Kuma babu munkar ɗin da yafi kashe mutane, domin kashe mutum ɗaya kamar ta da duniya ne. Ba za mu yadda ana yi a ƙasanmu ba.
Duk abin da mutum zai yi ya daɗe bai yi ba. Dole mu yi magana akan kashe mutane da ake yi. Ka duba irin rashin mutuncin da aka mana a Sabon Birni. Ka duba irin rashin mutuncin da aka yi akan a ƙaramar hukumar Faskari. Ka duba irin rashin mutuncin da ake mana a ko'ina, a Borno, a ina ne. Ana so a game Arewa gaba ɗaya, kowa ya zama baya zaman lafiya. Amma malamanmu, wallahi, ko ku fito ku gaya mana ma'anar jihadin da kuka ce za mu yi ranar zaɓe, ko ba ku kuka ce jihadi ba ne? To ku fito ku gaya mana, shin ma'anar jihadi shine ran ya dawo ya zama bai da value? Ma'anar jihadi shine a ci mana mutunci? Wannan jihadin in shine jihadi, bisal jihadi. Muna son jihadi ne wanda zai sama mana 'yanci. Muna son jihadi ne wanda zai sama mana mutunci. Muna son jihadi ne wanda zai sama mana daraja. Arewa da tana da daraja, ana tsoron wasu. Ana so a taɓa kuɗiyan Arewa, ana tsoron manyan mutane. Yau in kuka ga ana taɓa kuma ya faru? Ba manyan ne. To ku taso ku zama manya, ku ja mana.